Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To insha Allahu, kamar yadda kuka sani dai, a yau ma dai bidiyo ɗin namu yana da alaƙa da abin da ya shafi editing ɗin bidiyo kai tsaye. To insha Allahu, amma kafin yi mana bayani, a yana roƙon da Allah wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan kuma muna roƙon su da Allah da su danna alamar liking domin ƙarfafa mana gwiwa, da kuma yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa na Facebook da WhatsApp da sauran wurare. Muna godiya insha Allah. To insha Allah, abin da za mu yi magana yanzu akan shi shine, za ku dinga gani kamar a gidajen TV na talbishin haka da ake, wato gidajen TV da kowa ya sani da an aka ce gidan TV, tashoshin da suke yada shirye-shiryensu, idan kun kula da bidiyon da suke ɗorawa a kan wato TV ɗin, za ku dinga wani akwai wani rubutu a ƙasa wanda za ku ga yana wato yana tafiya. Wannan rubutun da yake tafiya na ƙasa, za ku ga akwai wani bayani na wani shiri da za a yi a wani lokaci, ko kuma sanarwa irin wani abu wanda ya zo kai yanzu yanzu, sai a yi su rubuta su ɗora don mutane su samu wato saƙon abin da suke so su isar da, ko wasu rubuce-rubuce dai. In dai kun kula da channel, wannan ba channel ba, a gidajen TV irin su misali a Larabci akwai irin su Al Jazeera, akwai irin su haka dai da sauransu, ko MBC 3, MBC 4, MBC waye da sauransu dai, da sauran tashoshi dai na labaru da aka sani da ma wanda ba na labaru din ba. To za ku ga irin wannan rubutun na ƙasa yadda wanda yake tafiya, to shine za mu nuna yadda ake yin sa a cikin KineMaster. Da haka insha Allah wannan bidiyon gaba ɗaya zai yi ne kamar yadda kuke gani. Shi ma wannan bidiyo ɗin za ku ga mun ɗora rubutun, gashi nan yana tafiya, muna sanarwa cewa ga shirin da za mu yi. To insha Allah a cikin wannan bidiyon dai za mu nuna yadda ake irin wannan a rubutu. Da haka insha Allah ba ma rubutun ba ne kuma abin da ya fi, wato tafiyar da rubutun yake, za ku ga yana tafiya ne ai, za ku ga yana tafiya, wani yana dawowa, so kowace ta ma dawowa din yake yi. To insha Allah kan cika mu da surutu, muna godiya, ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka insha Allah.
Na'am, masha Allah, kamar yadda na yi muku bayani na yadda za ka yi shi wannan rubutu wanda yake tafiya a ƙasan bidiyo. To a gurguje kuma a gaggauce, abin da za mu yi na farko shine za ka shiga kamar nan gurin kamar yadda aka sani, sannan ka zo ka zaɓi nan gurin kamar yadda aka sani domin ka ɗauko bidiyon da za ka ɗora wannan rubutun a kai. Misali, bara mu shiga nan mu ɗauko wani bidiyo. Misali ga bidiyo, aƙalla mun sa bidiyo kamar guda biyu, to don ya zama ya ɗan yi tsayi kaɗan. To amma ko da bidiyo ɗaya ka sa, ko da yake za mu iya cirewa ma mu sa ɗaya. Misali, in ka ɗora bidiyon da za kake so ka yi rubutun a jikin shi kamar wannan kenan, kowa dai yana gani, ga wannan bidiyon da na sa yanzu. To wannan bidiyon ɗin kamar da kuke gani, in ka zo ka sa, sai ka zo nan gurin, kun gan shi wajen layer ɗin nan, sai ka ɗan taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, za ka zo wajen nan inda aka sa media ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Sai ka zo wajen background ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka shi ma. To kun san rubutun ƙasan rubutun yakan zama kala-kala, wani kore. Misali dai bara mu ɗauki wannan kore-koren ko wannan koren kamar haka. Sai ka danna, sai ka buɗa shi kamar haka ya cika gurin. To sai ka kama kuma ka janyo shi ƙasa, sai ka ɗan bar guri misali kamar haka. Kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan ya nuna a daidai yadda za ka sa shi, daidai gwargwadon faɗin girman rubutu yadda kake so, haka za ka yi masa. To daga nan ɗin kuma za ka iya jan shi ka kai shi iya ƙarshen yadda kake so, aƙalla kada ya fice minti a sakan 30. To da haka ma za mu kai shi sakan 30 ne kamar yadda kuke gani. Misali ga sakan 30 mun kai shi kamar haka. Idan ya zo muka sa kan minti 30, sai kuma mu zo a ɓangaren rubutu wajen layer ɗin nan, Kamar haka nan da kuke gani, sai mu shiga layer ɗin nan, sai mu shiga wajen text ɗin nan, kun gan shi nan, sai mu shiga kamar haka. Sai mu rubuta wannan abin da muke so mu rubuta. Amma abin da muke cewa shi abin da za ka rubuta ɗin ya zama kada ya haura haruffa guda 110. Kuma a cikin 110 nan haruffan har da sakin layi, wato gap gap tsakanin kalma da kalma, har wannan gap ɗin za ka haɗa a cikin lissafin, kada ya haura kalma 110. To sai ka fara rubutawa abin da kake so. Misali, mu yanzu bara mu rubuta misali kamar haka. Misali bara mu rubuta "Assalamu alaikum". Misali, "Assalamu alaikum masoya Ken Hausa TV, muna muku fatan", ok, ko kuma haka zan sa ba, Ken Hausa TV, muna, to haka, muna sanar da ku cewa akwai shiri na musamman, akwai shiri na musamman da muke shirin shirya muku, zan sa ina ga da muke wato da muke shirya muku a cikin, okay, a cikin kwanakin nan, a cikin kwanakin nan. Shikenan, sai ka danna full stop kawai kamar haka. Kun gan shi, wannan aƙalla bai fice 110 ba, ko bai gaza haka ba da kaɗan dai haka, 100 dai zuwa da 5 zuwa da 10 dai, kai ya fice haka. To sai ka danna OK ɗin nan kamar haka. Za ku ga ga rubutun a nan gurin, za ku ga ga rubutun nan gurin. To shi wannan rubutu, kamar yadda kuka sani, kuka duba nan ƙasa, za ku janyo nan gurin kamar haka, ku janyo shi ya zo setin wannan abin da kuka sa na ƙasa, wannan koren rubutun da kuka ya zama setin shi kamar haka, ya zama setin shi kamar yadda kuke gani, gashi kamar haka na sa. To sai ku dawo farko daga nan. Shi wannan kamar yadda kuke gani shi, za ku iya canza ɗan yanayin zaman rubutun, ku iya canja kalarsa. Misali, bara mu lalumi wani kala ɗin a nan. Misali, mu lalumi wani kala ɗin mu ɗan sa. Misali, ga wannan kalar, sai mu danna good kamar haka. Za ku ga rubutun ya ɗan canza kala kaɗan. Kun gan shi nan. Kamar baƙaƙen haruffan rubutun sun ɗan yi yawa, dole za mu ɗan rage a wasu ko da kaɗan ne, ko da guda 10 ne, akwai alamar sun yi yawa. So bara mu ɗan rage su kaɗan, misali kamar haka. Misali bara mu bar shi haka kuma mu gani. Idan rubutun yayi yawa ta inda za ka gane, za ka ga cewa an kai haka, za ka ga nan gurin, za ku ga cewa rubutun ya rufe, bai gama kai har ƙarshe ba. Sannan in ka dawo farko hallau daga nan ma, za ku ga bai gama kai har ƙarshe ba. Don haka za ka iya ka sake shiga ka rage shi kamar haka. Misali, a cikin za ka duba, duk da haka bai ƙarasa ba, zan ƙara ragewa kaɗan, na ɗan sa haruffan sun yi yawa.
Misali kamar haka, kamar haka muke shirya muku ko na musamman da muke shirya muku. Sai ka danna good ɗin kamar haka. Insha Allah na san yanzu zai yi. Kun gan shi na ya nuna assalamu alaikum. Sannan in ka janyo shi ma daga nan ƙarshe za ka gani da muke shirya muku. Kun ga haruffan sun cika, sun kowanne ya ba da yanda ake so. To abin da za ka shi ne za ka dawo farko nan gurin, nan gurin farkon videos ɗin da waya ɗinka duka, sai ka dawo ka janyo wannan ɗin nan gurin. Kun gan shi ƙarshe, kun ga A ce kawai ga nan ta fito daga nan. To abin da za ka yi sai ka zo ka danna nan gurin kamar yadda kuke gani nan, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna sai ka kama haka, ka dinga janyo shi haka har sai ka zo ƙarshe, ƙarshen nan gurin. Sai ka kama wannan ɗin kuma sai ka janyo shi haka, ka janyo shi dai, kai ta janyo shi dai kamar haka, sai shi ma ya kaka shi nan ya kuɗe kamar haka. Kun ga ya zama na ƙarshe kenan ko? Sai ka danna wannan good kamar haka. Sai ka dawo da rubutun farko, wato ka dawo da shi kamar haka. Yanzu amma za ku ga rubutun ya ɗan yi sama kaɗan, to za ka iya ɗan saita haka kuma daga baya ka saita shi ya zama ya hau tsakiya. Ko da yake normal ai tunda hakan ma dai don misali muke yayi haka misali. To tsaya ku gani in shika rubutun ku ga yadda zai, amma bara in kashe ƙarar maganar bidiyo ɗin kamar haka. Misali kamar yadda kuke gani zan shika ƙasan bidiyon za ku gani. Kamar yadda kuke gani za ku ga rubutun yana da tafiya. To idan misali abin da za ka rubuta yana da yawa, abin da za ka rubuta yana da yawa, to daga nan gurin ma sai ka sake yin kwafi, sai ka sake ɗora da kamar daidai nan ɗin. Shi wannan za ka iya jan shi har ƙarshe misali, tunda shi a har ƙarshen bidiyo misali za ka iya jan shi idan rubutun naka zai kai har ƙarshen bidiyo ɗin. Misali za ka iya jan shi har ƙarshe, mun gan shi. To yanzu wannan in ka tashi sai ka kama, sai ka kwafi ɗin wani irin wannan ɗin, kun gan shi, sai ka je ka daidai ƙarshe inda wannan ɗin ya ƙare, kun gan shi can daga nan gun ya ƙare. To sai ka sake shiga layer kamar haka, ka sake zuwa wajen text ɗin wannan, ka rubuta irin wannan abun. Idan kuma wannan ɗin shi kake so ya ta maimaituwa, abin da za ka shi ne sai ka danna kamar haka, sai ka zo nan gurin, kun ga inda na danna ko nan gurin na danna, sai ka danna nan gurin wannan ɗigo guda ukun kamar haka, sai ka zo wannan na sama ɗin wannan sai ka danna shi kamar haka. Za ku ga gasu a nan sun zama guda biyu. To wannan na ƙasan sai ka kama shi ka janyo shi, sai ka ɗan danne shi haka, ko na saman ka janyo ko na ƙasan ka janyo duk normal ne. Sai ka ɗan danne shi dai, ka zo ƙarshen wannan ɗin, kun gan shi kamar haka. Kaga duk lokaci bayan lokaci zai ta maimaituwa da kansa. Misali bara ku ga wannan ya ƙare ɗayan ya shigo ku gani misali. Kun gani gashi nan yana tafiya, kun gan shi nan yana tafiya. To yana ƙarewa za ku ga hallo, kun gan shi gashi nan ya sake dawowa. Za ku dinga kallon wannan a tashoshin TV ko na wasu abubuwa dai haka, za ku dinga ganin irin haka. To haka za ku dinga yi a iya ƙarshen abin da kake so. In kuma rubutun naka bai ƙare ba, wato rubutun da kake so ka ɗora ɗin haruffan akwai saura, sai ka sake buɗe sabon rubutun, wato ka shiga cikin layer ɗin, ka shiga kamar haka, ka shiga wajen text ɗin nan, ka sake sabon rubutu, amma shi ma aƙalla kada ya gaza a hakan. In kuma kana so ka yi ƙarami, kun san wani misali yanzu kun ga mun yi mai sakan 30 ne. To kaga in za ka yi wanda bai kai sakan 30 ba, misali za ka yi sakan 15, to shi kuma za ka yi, wato za ka yanki, za ka yi rubutun haruffan kar su haura guda 15, guda 50. Su haruffan kar su haura guda 50. In mai sakan 30 za ka yi, kaga yadda za ka samu Wannan. To yanzu amma misali ga wani abu kuma zan ƙara nuna muku shi. Kuna ganin wannan gashi ne yana tafiya ai ko? Kun gan shi nan gurin ya zo nan gurin. To amma abin da yake faruwa, za ku ga in ya tafi za ku ga ya bar gap da yawa haka sosai ko? To in kana so ya zama daga daidai nan shi ma wannan ɗin zai fara. To yanda za ka yi masa shi ne, misali bara mu matso da shi kamar haka, kamar haka misali. To wannan ɗin na gaban shi za ka taɓa. Ok, afuwan, za a ɗan matso da shi kaɗan kamar yadda yake ɗazu. In kai kamar haka, to sai ka danne wannan ɗin kuma sai ka janyo shi haka, ka ijiye shi a nan. Kun ga ya saɓa. To misali bara ku ga ɗan shika sai ku gani. Kun ga gashi yana tafiya. To wannan ɗayan yana zuwa shi ma za ku ga ya ɗora, wato gap ɗin tsakaninsu ba shi da yawa. Kun gani ko? A nan gun kuma za ka iya sa wani hoton wani abu, misali kamar ƙarshen wannan ɗin za ka iya shiga, misali bara mu ɗauko wani hoton, ba hoto ba, mu sa kamar wani alama kamar irin waɗannan, misali wannan hoton I love you ɗin nan misali. Misali bara mu shika shi kuma ku ga yadda zai, misali kun gani? To kamar wani logo na channel ɗinka za ka iya sa shi a nan gurin, za ka iya ɗora shi kuma ya zama yana tafiya normal. Ko wani alama dai ta wani abu dai da kake so, to za ka iya ɗorawa. Shi ma duk kamar yadda muka wannan, shi ma a haka zai yi kuma ya dinga tafiya. Kun gan shi, za ku ga a can a wannan abubuwa da yawa za ku ga suna da irin waɗannan abubuwan. To kuna gani ga shi nan yana tafiya. So sannan kuma in ba isa ba duk za ka iya wannan. Saboda in kuna kallon TV da yawa za ku ga cewa shi wannan abun suna sa shi kuma yana ta maimaituwa. Misali za mu yi shiri ƙarfe kaza da minti kaza, agogon kaza, ko irin kaman labari irin na kai tsayen nan, yanzu yanzu an turo mana saƙon cewa kaza kaza ya faru ko kaza kaza ko wani abu makamancin haka dai. To irin haka dai shine za ka yi amfani da wannan in kana so ka rubuta. Kuma kar a manta, idan za ka yi na sakan 30, to ya zama haruffan kar su haura 100 ko zuwa 110. In son samu ne ma su tsaya a 100 ɗin. Haka shi ma in za ka yi na sakan 15 sai ka raba biyu, kaga haruffan zai kama aƙalla harafi 50. Kuma na gaya muku cewa ya zama cewa har da wannan gap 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 ɗin wannan har da shi a cikin tsarin. Kuma za ku ga gashi nan kamar haka. So nan gurin za ku ga nan na sa kore ai. Wannan gurin na sa na abin kore. Za ka iya canzawa ka sa baƙi ko ja ko duk wanda kake so. Misali in kana so ka canza yanda za ka canza kalar, sai ka danna nan gurin. Shi za ka danna, sai ka zo nan gurin. Za ku ga gashi hoton kalar nan ɗin, za ku ga ga kalar shi a nan ko? To sai ka danna kamar haka, sai ka zo ka zaɓi kalar da kake so. Misali in baƙi za ka sa gashi nan, sai ka danna ga baƙi nan, sai ka taɓa kan baƙin kamar haka, sai ka zo ka danna wannan good ɗin na nan kamar haka. Za ku ga ya koma baƙi gashi nan. So sai ka danna shi ka shika shi, za ka ga wanda ya fi ma. Irin wanda yake ka fi so, to shi za ka yi amfani da shi. Da haka in ka so za ka iya canzawa ya zama baƙi ko ya zama duk dai kalar wanda kake so. Ko irin wannan kuma wane kala ne, kuma za ka iya ka canza shi ba irin wannan ɗin ba har ila yau. Misali bara mu ƙara canza wani kala ɗin. Misali mu canza wani kala ɗin, shi ma za mu shiga kamar haka, sai mu je mu danna, misali ga blue nan, sai mu taɓa blue mu danna good ɗin nan. Kun gan shi, shi ma ga shi nan, sai ka shika shi kamar haka. To gwargwadon dai wanda kake so a shi ne za ka yi amfani da shi, kalar wanda kake so. Wannan shi ne insha Allah. Ina fata ya burge ku, amma da Allah kar a manta wanda suke sabbin zuwa su danna mana alamar subscribe, su danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan da Allah a taimaka a yi mana sharing, musamman bidiyo ɗin ya burge ka. Muna godiya, muna godiya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.